Islam and Muslims TV. Idan wannan karan shine farkon ziyartar ka wannan channel tamu mai albarka, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sabon sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Tashar ne dai taku, Islam and Muslims TV.
Wastakbara, kuma ya girman kai. Girman kai shine mutum ya ga gaskiya ya ki ɗauki da ita, ko? Wa kana minal kafirin, wannan ya janyo sai ya kasance daga cikin kafirai. Allah kai mana tsari. Suratul Baqara aya ta 34. Sai ya ce wal ihsan. Yawwa, yanzu mun fahimci illan sako na zuci inda yafi na gangan jiki, ko? Annabi Adam na jiki yayi sai ya samu tuba. Iblis kuma na zuciya sai ya bace gaba ɗaya. Saboda dama ita zuciya ita ce remote control din jikin. Ala inna fil jasadi mudgha, idza salahat salaha al jasadu kullu, wa idza fasadat fasada al jasadu kullu. Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya bar duniya ba taɓa yin police station a cikin sahabbai ba. Me yasa? Zukatansu tsarkaka ne. Gwargwadon tsarkin zuciyar mutane, gwargwadon yadda barna ke karanci a cikinsu. To haka abin yake har a tashi alkiyama. Sai malai ce wal ihsan, yan uwa, kun ga kyautatawa, a'la darajatid din, shine mafi girman matsayi da daraja da mataki na addini. Menene al ihsan din? A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara mana, ko? An ta'budallaha ka annaka tarahu, ka rinka bautawa Allah kamar kana ganin shi kiri da mu. Fa in lam takun tarahu, idan har kai baka ganin sa, to ka yadda kuma ka san cewa fa innahu yaraka, lalle shi yana ganin ka. Malace wal ihsan, shi ko kyautatawa, mabniyun ala husni maraqabatillah, yana ginuwa ne akan kyautata kasancewa tare da Allah. Muraqaba, kullun ka rinka tunanin makoma da yanda zaka bi Allah da yanda zaka nemi kyakkyawan sakamako wurin Allah. Fi kulli niyyatin, a kowane niyya na abin da zaka aikata. Shin abin nan don Allah zan yi? Idan na yi, Allah zai yarda da abin da zan yi? Kaga wannan a zuci ne. Wa qaulin, haka nan idan zaka faɗa, ka faɗi magana madaidaiciya. Kar ka faɗi magana saboda biyan kasuwar zuciya, ko don musguna ma wani, ko don tauye darajar wani. Allah ta'ala ya hana wannan. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah. Wannan kaga a zuci ne, tsakaninka da Allah ne. Idan ko za ka yi magana wani shafi tsakaninka da mutane, qulu qawlan sadida, ku faɗi magana madaidaiciya wanda babu shirka cikinta, babu cin mutunci, babu aibantawa, babu saɓon Allah a ciki. La yuhibbullahu al-jahra bisu'i min al-qawl. Idan kuka yi wannan, Allah ya ce kun gama naku. Me Allah zai muku shine yaghfir lakum dhunuba, yuslih lakum a'malakum. A duniya Allah ya ce zan gyara ayyukanku. Duk mai faɗin gaskiya ba zai taɓa nadama ba, zai nadama ba. Sannan ran haɗuwa da shi ya ce wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah zai gafarta muku zunubanku. Allah ka sanya mu cikin su. Wa amalin, da kuma aiki. Duk abin da mutum zai aiki ya kyautata, mutum yayi kamar Allah yana ganin shi, ba kuma kama ba ne, Allah yana ganin. Sai malai ce wal ihsan, abin da ko ake nufi da ihsan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara mana a cikin hadisin malaika Jibril, ko? Yace an ta'budallaha, shine ka bauta ma Allah subhanahu wataala, ka annaka tarahu, kaman kana ganin sa ido da ido. Wata kanwan mu bata da ra'un sai ya tace ka annaka tayahu, fa in lam takun tayahu fa innahu yayaka. Haka ta rinka karanta. Yanzu ta zo ta iya, har ta aure, 'ya'yanta uku, sai dai ta koya musu kuma. To ina ma yasa wannan magana? Ce ga dalili na, ai kun san bana kwaina sai da zakara, in ji malam. In na faɗi magana to zan rufe shi da aya ko hadisi. Kaga wannan ba ilimin da yake wannan ilimin daɗi a ce ga yanda Allah ya ce, sai a ce ga kuma inda Allah ya ce. To kaga zaka rinka jin abun ciki lafiya baka lafiya. Malai ce Allah ta'ala ya faɗa cewa man yuslim wajahu ila Allah, duk wanda ya mika rayuwarsa zuwa ga Allah. Abinda ayan ta ce shine wanda ya mika fuskansa, ai rayuwarsa. Shi Allah rayuwa gaba ɗaya ake bashi, sai abin da ya ce ai ko a bari. Shine ma'anan ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fi silmi kafa, ku shiga musulunci gaba ɗaya. Allah ka taimake mu mu shiga kuma mu mutu a cikin sa. Duk wanda ya mika rayuwarsa ila Allah, zuwa ga Allah, huwa muhsin, alhalin yana mai kyautata bauta ga Allah, yana bauta masa kamar yana ganin sa. Yanzu ko sirikin ka yake kallon ka, akwai shigan da ba za ka je gaban shi da ita ba, ballantana a ce ka aikata wani abu. Sai Allah ya ce faqad istamsaka, to kowane ne wannan, mace ce ko namiji, Istamsaka, yayi riko, bil urwatil wuthqa, da igiya wanda take mafi ƙarfi. Wa ila Allahi aqibatul umur, kuma ga Allah ne kadai makoman al'amura suke, ƙarshen al'amura ga Allah suke. Ma'ana duk wanda yayi wannan to ya sani aljanna ita ce ƙarshen makomansa. Ya Allah ka sanya mu a cikin su. Suratul Luqman aya ta 22. To a nan malam ya ƙara kawo hadisi bayan aya da ya kawo. Yace wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci, kuma manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi ya ce, al-ihsan, abin da ake nufi da kyautatawa, an ta'budallaha, shine ka bauta ma Allah subhanahu wata'ala, ka annaka tarahu, kaman kana ganin sa. Fa in lam takun tarahu, to idan har kai baka ganin sa, fa innahu yaraka, to yana ganin ka. Abin nufi kuma zai sakan ka maka akan abin da ka aikata gwargwadon kyautatawa. Na karanta ko na saurari wani malami a ƙasar Saudiya, Balarabe ne, yake magana akan game da sallah, yake so ya nasiha, yake faɗin wani kamfani da wani mutum ya aiki, injiniya ne. Lokacin da shekarunsa suka kai shekara 54 a rayuwa, ya ɗauki shekaru da yawa yana aiki da kamfanin a Saudiya ne, kamfani ne na gine-gine. Sai ya zo ya rubuta resignation letter, ya ce gaskiya shekaru sun yi nisa, yana so zai koma bautan Allah da sauransu. Yawanci Laraba haka suke, in shekarun su ya zo ƙarshe komai sakewa suke yi kawai su koma lahira gaba ɗaya. To shine ya ce yana so zai je ya koma ibada, kuma yanzu shi ya gama da abin da ya samu, shi kenan, ya gode Allah. Shine kamfanin suka yi rejecting, suka mai da takardar, suka ce ba za su amsa ba har sai ya yi musu aiki na ƙarshe tare da su. Sai ce to lokacin suka ce a duk lokacin da ya ga zai mishi, za dai su ba shi aikin. Suka ce suna so ne je gina musu gida wanda shine gida na ƙarshe da za su gani aikin shi. Ya ce ya fara aikin, ya ce wani irin gida ake so? Aka ce shi ya tunanin wani irin gida ya kamata a ce sun gina. Har tunanin shi aka ba dama yi, ya kawo proposal, ya kawo komai komai da quotation duk ya gama, duk abin da ya tambaya ake ba shi. Ya ce tun yana aiki ke haki, wani irin aiki ne aka sa shi da duk aikin da yake sai an zo supervision, an zo ishrafi, an duba, a ce kaza, a'a ƙara kaza ko a canza kaza. Ya ce tun da ya fara har ya gama aikin ba zo an duba me yake yi ba, sai dai abin da ya nema a bashi. Shine da ya gama ya ce shi kuma ganin ya gaji ya kosa ya ritaya, ya ce kawai malam sai ta buga a maja aikin, yana so ya gama ya je ya huta da wuri. Da ya gama ya tattaro makullai, ya rubuta report da komai, ya kama shugaban. Sai shugaban ya ce a kira ma'aikatan gaba ɗaya, za a yi meeting da su. Sai da suka zo gaba ɗaya ce to ku zama shaidawa ne aiki da mu tsawon lokaci, mun masa abin da muna so ya tuna mu, ya more mu a rayuwansa, mun ba shi dama ya gina gida irin wanda ransa ke so a matsayin kyauta gare shi, da haka gidanka ne dama naka ne, gashi nan ka je ka shiga ka huta. Sai jiri ya ɗauke shi, ya buga amaja, ya buga amaja. Ni na ji wannan da kunni na, ba karanta ne ba. Sai malam ya ce to haka sallolin da muke yi alaƙarsu da Allah kenan. In ka buga ta to bugaggiya za ka gani a ciki, in ka rangada ta to kai za ka huta, Allah bai bukatan sallanka, taka ce, taka ce. Ina kuma wannan darasin ya fita da kyau. Ta yi daidai a komai, a komai. Allah ya shiryar da mu. Jama'a mu ce malai cewa amalul qulubi min asbabi ziyadatil iman. Ayyuka na zuci da bayi suke yi yana daga cikin dalilan da ke ƙara ma mutum imani. Ka ku ga imani shine sinadarin shiga aljanna. Wa kasratul a'mali salihah, sannan idan mutum yana da ayyuka na zuci masu kyau to suna sa ayyukansa na ƙwarai su yi yawa. Wa mudha'afatil ujur, sannan yana sa a ninninka ma mutum lada. Kaga da niyya ne fa kadai kake samun ladan aikin da baka yi shi ba. Kun banci magana? Hadisi na cikin Riyadus Salihin, a yawanci mun karanta babul ikhlas. Annabi sallallahu alaihi wasallam ana tafiya za a yaki, ya ce masahabbai babu wani kwararo ko kwazazzago na wani rami ko dutse ba na cikin zafin rana ko kishin ruwa da za mu shiga mu fita, ba ce akwai wasu ƴan uwanku a Madina ladan mu daidai da su. Yace habasahumul uzr ko habasahumul marad, rashin lafiya ne ya hana su ko kuma uzuri gare su. Amma me yasa muka yi daidai da su? Yace niyyar su ɗaya da mu, sun so su bi mu, ba su samu dama ba ne. Kun ga a zuci kaɗai ake samu wannan tagomacin. Sannan akwai zunubin da mutum duk kaga annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya nufin aikin a alkhairi bai aikata ba za a bashi lada.
Wanda ya nufin na sharri bai yi ba, me zai faru? Ba za a ba shi zunubi ba. To amma banda aiki, banda zunubi guda ɗaya. Wanne ne shi? Shine zunubin da mutum ya ninyan ya je garin Makka ya saba ma Allah. Shi wannan banda shi. Duk wanda ke zaune, duk ko daga nisan duniyan ina mutum yake, in dai a ninyansa ya ninyan zai je Maka ya zunubi, to ko bai je ba ko bai yi ba, Allah ce azaba zai mishi. Ba ma zunubi zai bashi ba, ya ce sai ne mai azaba. Shine faɗin Allah ta'ala, kamar yadda Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu ya fassara, wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin, a gaban mai Allah ya ce nuzikhu min azabin alim. Duk wanda zai nufin kawai ya je Makka ya zunubi, ya je ya zunubi, to Allah ya ce ni kuma ne alƙawarin, ba wai zunubi ni zan bashi ba, ya ce ni alƙawarin sai ne masa azaba. To yanzu wani zai tafi da nufin ya je nemi matan jama'a a can, wani zai tafi da ƙwaya ya kai musu ƙwaya ƙasa, wani zai je ɓarawo ne yankan aljihu zai, wani gashi nan kowa da irin zunubinsa, wani macuci ne ragas, biyan masa ma za a yi dan ya je sata, abin da ya sato ka san shi kaza. To Allah ka shiryar da mu. Shine malam ya ce wa nailud darajat, sannan ayyuka na zuci suna sa mutum ya samu matsayi masu yawa, al'ula wanda suke kuma madaukaka, min aljannati, a gidan aljanna. Malam, ina za mu fahimci wannan? Ce ga aya nan cikin Suratul Mulk, aya ta 12. Allah ta'ala ce innal ladina yakhshawna rabbahum bil ghaib, lalle waɗanda suke jin tsoron ubangijinsu a fake a cikin zukatansu, lahum maghfira, ni Allah na musu alƙawarin suna da wata irin gafara. Kaga bin nakira, wata gafara ce da baka san irin ta ba sai abin da Allah ya, sai wanda ya gani. Ya take? Yace oho dai, ka san in ana ma kwalelan abu ka fi shauƙin shi. Allah ta'ala ce wa idza ra'aita thumma ra'aita na'iman wa mulkan. Ai tun daga nan kai ka san kawai Allah yana zaulaya gidan aljanna dan zaman yayi daɗi. Wa utubihi mutashabiha, ka sha mangwaro a ce ai ka ce wannan minta siga ce da ɗazu muka gama sha, a ce Allah ya ce ka ɗanɗana ka ji, sai ka sha ka ce wai sarma da kwai, ai wannan wane mutum, ba a ba yaro mai ƙiuya. To haka za a yi ta yi insha Allah. Mun je aljannan dai duk za mu gani ko malam, insha Allah. Allah ya sa muna da rabo. Malai ce wa ibadatul qulub, su ayyuka na zuci, mutlaqatun fi kulli waqtin, an bar su sake, an ba mutum dama ya aikata su, yayi ibada na zuci a kowane lokaci. Amma ibadatul jawarih, amma kun ga bauta na gabbai, fahiya muqayyidatun bil waqti, su an kiyaye musu lokutan su. Ku fahimta, yarda da akwai Allah, akwai lokacin da ba a musulmi ake so kar a same shi da wannan tunanin? A'a, kullum ana so ka yadda akwai Allah a ko ina kake, a banɗaki ne, a masallaci ne, a kasuwa ne, yana nan a ranka ya zauna tutur kullum, kuma kana samun lada da wannan imanin da kai. Kun ji ɗaya ko? To amma sallah fa, sai Allah ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Su an wajabta su amma suna da lokuta. Yanzu da za mu yi sallan asubahi yanzu, kaga dai mun yi wani abu amma ba sallan asubahi ba, mun dai yi sallah amma ba ta asubahi ba. To kaga na gabbai su ana sa musu iyaka, amma na zuci kaga sai Allah bai sa musu iyaka ba. Wal adad, da adadi, sallan mu, aikin hajji bai wuce wata 4. Alhajju ashhurul ma'lumat, ko yana farawa dilka Shawwal, ko mu ce Shawwal, Dilqa'da, Dilhijja, Muharram, an kammala. Daga nan ba za ka zo a Sha'aban ka ce za ka aikin hajji ba, ko da ka je filin Arafa ka hau dutsen Arafa, ba hajji ka yi ba, saboda an faɗa adadin watannin. Wal makan, da wurin da ake yi. Yanzu da za mu zo malam yayye kuwa mu tara kuɗi mu gina Ka'aba mu ta ɗawafi a nan, kaga wani ya gan mu sai ce mana yan tramol mun zare, me ya faru? Ai ba a nan ne wurin da ake yi ba, amma ga aiki ne na jiki. Yanzu wani ya biya kuɗin shi, yana nan yana bita, yana ta addu'a, yana shiri zai tashi da gangan jikinsa ya je kuma ya ta hidima. Allah ya sa a yi karɓaɓɓiya. Wal hal, da kuma yanayi, kamar yadda na faɗa, yanzu alfijir bai fito ba, ba za mu yi asubahi ba dan yanayinta bai shigo ba. Yace kas salawatul khams, kamar sallolin da muke guda biyar, na yi misali da su. Wa sawmu Ramadan, da watan Ramadan. Yanzu ko kai wani azumi kaga ba Ramadan ba ne. Wal hajji, da aikin hajji shi ma mun faɗa. Wa nahwi hada, makamantansu. Malai ce wa ibadatul jawarihi, su ibadu na gabbai da musulmi yake yi, aqwalun, zaka same su ne ko dai su kasance furuci, Wani abun faɗa za ka yi, kamar kalmar shahada, kamar karatun Qur'ani. Wa af'alun, da kuma aikace aikace, kamar ruku'u, warka'u ma'ar raki'in, ko ai ma'ana ku yi sallah tare da masu sallah. Wa turuk, da wasu abun kuma cewa aka yi mu bari. Wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Allah ce wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina, ku bari, ba ta da kyau, tana bata tsatso, tana bata mutunci da addini. To wannan kaga da jiki ne mutum zai bari. Ja'at anillahi, kuma waɗannan maganganu da aikace-aikace da hane-hane zaka tara sun zo ne daga Allah wa rasulihi, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal qasdu minha, abin da ko Allah yake nufi da waɗannan ibadoji dukkanin su in ka tattara shine at-taqarrubu ila Allah, ana so ne ka samu kusanci zuwa ga Allah ta'ala, bi kamalil hubbi, ta yanda zaka samu cikakken son Allah. Idan mutum zuciyarsa akwai hasken imani, ba wanda zai so kaman Allah. Shi yasa ku ga sabanin sallallahu alaihi wasallam ce zamanin su ko police station babu, saboda son su ga Allah so ne na gaske, girmamawan su ga Allah girmamawa ne na gaske. Ka duba habi ka ga hatta zunubin da zai yi a ɓoye, irin wanda in an tuba Allah yana yafewa kuma ya sani, amma sai kasa natsuwa har sai ya kawo an masa haddi ko da zai rasa ransa. Haka fa sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Ka kalli matar da ta zo ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi zina, ta fi son kunyan duniya fiye da na lahira. Wannan sallallahu alaihi ce ko dai wani abu ne, je ki tunani. Yana ta buɗe mata ƙofan tuba, amma ina, wannan girman Allah da take ganin ba za ta iya zuwa gabansa da wani abu ba, yana ta tunkuɗo ta. Wannan Allah sallallahu alaihi ce to ina dan uwanta wane? Aka kira shi, ce je ka kulan min da ita, ka kyautata mata har sai ta haihu. Ma'ana daga cikin kyautatawan kai ta bata baki ko ta tuba ta sulale. Shi Annabi sallallahu alaihi alƙali ne, in an zo gabansa dole a yi hukunci. Shi yasa ake ta buɗe ƙofa na ta gane, ta gane, ta gane. Shi ba zai iya canza hukuncin Allah ba, amma akwai ƙofa na biyu, ta shiga mana tunda Allah ya bata. Amma ina, son Allah ya rinjaye komai. Da ta je ta haihu, da kanta ta ɗauko ɗan, ta zo ta ce na haife shi. Ya ce ai ba yanzu na ce ba, ki koma sai an yaye shi. Ka gana maganin kusa shekara 3 ne fa yana ta ɗaga mata ƙafa. Haka ake mahukuncin haddi wani lokaci, in an ga akwai maslaha sai alƙali ta ɗagawa, ko za a nemi fansa, ko za a yi yafiya ko kaza. Saboda shi Allah ta'ala ba so ke a kashen ba, abin da yake so a bar laifin. To tun da yanzu ko tena dama, ai ta kama hanya, ta ma fita, dan da tana yi ba za ta so tana yi ba. To a ƙarshe dai har Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kai ga cewa da ta zo ya ce bayan da na iya, dole a tsayar miki da haddin. Kuma saboda tausayinsa da rahama da nuna ma mutane bai so hakan ya faru ba, sai ya ce aje a jefe ta. Ba shi ya je da kanshi, ya ce aje. Da aka jefe ta, wanda daga cikin sahabbai, ko Khalid bin Walid ko wani daga cikin su, jini ya fallatsan masa, ko da ya jefe ta wani irin jifa mai tsanani, kawai sai ya faɗi wani magana game da ita mummuna, kamar misali ya ce wance kaza, irin abin da ba a so a faɗi din, ya aibanta ta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a a a, tsaya kai, dakata. Ya ce kun ga wannan matan, inda za a ɗauki ladan tubanta a raba ma mutum 10 a mutan Madina, wallahi ya sa su aljanna. Shi ko mutumin Madina fa ba ɗaya yake da kowane mutum ba, ba ɗaya yake ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam duk duniya ba wanda ya ce kar ka kuskura ko da wasa ka ɓata mare ko ka cutar da shi sai mutumin Madina. Ko mutanen Makka ba su da wannan daraja, mutanen Madina ne kadai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce san su alama ne na imani, kin su alamar munafurci. Saboda garin Madina ko zaune kake kadai haka yanda muke zaune, wanda ke zaune Madina yanzu kankare mai zunubansa ake har sai ya fita Madina, ko bai istighfari. Hadisai hadisai ne ingantattu. Abincinsu ya fi abincin ko ina albarka. Yanda Annabi Ibrahim ya ma Makka addu'a, ya ce ni ma nema Madina, kuma Allah ya amsa.